Dakatar da yajin aikin da ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwan ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta yi ya biyo bayan tarurruka daban-daban da ya gudana tsakanin gwamnatin jiha da jagororin ƙungiyar. Taron na baya-baya ya shaidi rattaba hannun wata yarjejeniya a tsakanin shugaban ma'aikata na jiha da kuma shugaban ƙungiyar ta ma'aikatan jinya da ungunzoma ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Daga zaman da muka yi jiya, mun samu kyakkyawar fahimta wadda ta ba da dama muka sa hannu ga yarjejeniya wadda ta tabbatar da ƙudurin wannan ƙungiya na jaya yajin aiki da suke yi nan take. A gefen gwamnati kuma, gwamnati ta aminta ta dakatar da wannan tsari na babu aiki babu albashi game da ma'aikatan jinya.
Domin dakatar da wannan yajin aiki da muka yi na gargaɗi, mun jingine shi har mu ga abin da zai biyo baya.
Ƙungiyar dai na buƙatar aiwatar da tsarin albashi na ma'aikatan lafiya ga mambobinta yadda ya kamata. Yarjejeniyar dai ta nuna cewa ɓangarorin biyu za su ci gaba da tattaunawa don cimma biyan buƙatun ƙungiyar.
Sannan kuma ina tabbatar ma dukkan ma'aikata na jinya cewa babu wanda za a yi ma wani abu na ba daidai ba sanadiyar shigar shi cikin wannan yajin aiki.
Saƙona ga mambobina, na ji daɗin irin gudunmawa da goyon baya da suka bani lokacin wannan kwanaki da mun kai, kuma insha Allah muna nan muna addu'a, muna da yaƙini in Allah ya yarda mai girma gwamna zai diba ya muna abin da ya kamata insha Allah.
Da wannan nasara da aka samu sakamakon tattaunawa da kuma rattaba hannu ga wannan yarjejeniya dai, ana fatan zai taimaka wajen kawo ƙarshen cece kucen da aka dai ana yi tsakanin wannan ƙungiya da kuma gwamnati, tare da inganta sha'anin kiwon lafiya a faɗin jihar Zamfara. Halliru Muhammad Umar,